Ya rubuto takarda cewa taimaka masa da addu'a, sun fara yin jarrabawa a makaranta inda yake. So muna masa addu'a Allah ya bashi nasara, Allah kuma ya bamu nasara gaba ɗaya. Duk wanda yake da wani abu da yake gaban shi, Allah ya bashi nasara, ya bamu dacewa. Tambaya ɗaya za mu amsa. Wannan ya ce yana magana ne akan muhimmancin daidaita sahu da musulmi ya kamata su sani. Shi daidaita sahu jama'a wani abu ne mai muhimmanci da yana da alaƙa da cika sallah ko rashin cika sallah. Kuma ya kamata mutane su rinƙa bambancewa tsakanin masallatai na sunna da masallatai na gargajiya. Su 'yan gargajiya wasu daga cikinsu ba sa daidaita sahu, kawai kowa sallarsa yake yanda yake tsaye, ba a haɗa sahu. Amma wannan sallar ta saba wa sallar annabi. Kuma manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallah kamar yadda kuka ina yin sallah. Da haka idan an zo sallah in liman ya ce istawu, a daidaita, to ana nufin fa a daidaita sahu. Me daidaituwar sahu? A miƙe, wanda zai sallah a tsaye yayi a tsaye, wanda zai a zaune ma ya daidaita. A daidaita, kada wani yayi gaba wani yayi baya. A miƙe sahun. Kuskure ne kafar wani tana gaba wani tana tasa tana baya, shine daidaiton da ake nufi. Har kafaɗu annabi yake sa a daidaita kafaɗa. Yakan bi da kansa ya bi sahu sahu. Wata ran ya zo zai kabbara sallah sai ya juyo, ashe wani ne ya turo ƙirjinsa gaba. Ka duba ƙirji ba, ya ga ƙirjinsa ya yi gaba ya wuce na sauran mamu. Da aka yi ƙiya kabbara harama sai da ya zo sai tashe daidaita shi. To in an ce a daidaita ɗin, a rinka daidaita, don yana da alaƙa da cikar sallar mu gaba ɗaya. Fa inna taswiyata sufufi min tamami salat, hadisin annabi ne. Daidaita sallah cikar sallah ne. Idan wani ya zo masallaci bai daidaita sahu ba saboda girman kansa ko saboda jahilcinsa, ya cuci kansa, ya cuci wanda yake sallah da su. Sannan wajen daidaitawan, malamai sun yi saɓani, shin sai an haɗa ƙafa da ƙafa? A haɗa ƙafa, ƙafa ta haɗu da ƙafa, ko kun an daidaita aka miƙe yayi? Wasu suka ce a'a, ko ba a haɗa dunduniyarka ta haɗu da dunduniyata ba, gefen ƙafarka ya haɗu da gefe na ba, ko ba a haɗa ba, ko ba a haɗu ba, in dai ƙafafuwan a sete suke haka, sun yi seti, ba wanda ya wuce wani, to wannan sahu ya daidaita. Kenan ba dole ne sai ka matse ƙafar wani ba. Wannan ƙauli ne daga cikin ƙaulin malamai. Shi yasa za ka ko umra kuka je ko aikin hajji, za ga Laraba nan suna daidaita sahu, amma ba za ga wani yana take ƙafar wani ba. Su a mazhabar su, a fahimtar su, ba sai an wani ya taka ƙafar wani ba. In dai ya an daidaita, dama annabi cewa a daidaita. Wannan alka'ab bil ka'ab, wato idan sawu da idan sawu ya haɗu, wannan ƙari ne na limamai saboda ya haɗu da daidaita. To akwai wanda kuma shi gwami ne, ba zai iya yin haka ɗin ba, wani amurɗe yake, ba zai iya miƙar da ƙafar tasa dunduniyarka da tasa ta haɗu ba, akwai cutarwa. Amma dai babban abin da aka fi damuwa shine a daidaita. Wasu kuma suka ce sai an haɗu, saboda wata rana annabi ya ce ya ga shaiɗan yana shiga tsakani tsakani, ɗan gab da ake bari na sahun, ya ga shaiɗan yana shiga yana sa mutane wasu wasu wasu. To sai suka ce a haɗe. To waɗancan nan suka ce ko da za a haɗe ɗin, kar a haɗe wanda za a cutar da wani. Yanzu wasu yan uwa za ga an zo daidaita sahu, sai ka ga mutum sai ya ɗaga ƙafarsa, naman ƙafarsa sai ya danne naman ƙafarsa. Wannan ba inda aka ce ai wannan gaskiya. Na taɓa yin sallah da wani ya azabtar da ni sosai. Ina jin watakila ya ga malam ne bari ya ɗabbaka sunna a kaina. Shi a fahimtarsa take wa mutum ƙafa yake, ne cin bai ma san mai ƙoƙari mutum Allahu akbar ya riƙe ka wani In na janye sai daɗa takewa, in ya haka yake yana tattake ƙafafuwan mutane, ba daidai ba ne wannan. Kawai ka miƙe ƙafarka ta yi daidai. Idan an ɗan bar gap haɗe haka, ba dole sai ka matse ƙafar wani ka take masa ba. Wani ƙafarsa akwai ciwo, wani takalmi ma ba kowane irin takalmi yake sawa ba, sai takalmi na lafiya wanda likita ya ce. Ka zo ka ɗauki ƙafarka mai faso ka zo ka danne masa wajen minti 15, ai ka gama da shi. Da haka ya kamata yan uwa su kula da kuma masu zuwa da kaga mutum ya zo shi ya ɗauka daidaita sahu ɗin nan matse sahu shi ne, ba shi ba ne. Daidaita sahu ba ana nufin matse sahu ba. Ustazai da yawa suna kuskure, sai ga sahu ya cika, a an ce a daidaita, matsa ka tura wannan ya tura. Wallahi akwai sahun da na gani an riƙe shi gamgam, in ɗaya ya motsa fa sai kowa ya motsa gaba ɗaya. Kuma wani da na gan shi kaga haka haka yi haka an matse kafaɗa wannan ta shigo ta nan haka ba. Kaga yanzu mai kun yi kalli alƙibla ya zana kallon haka a haka ɗin nan, wallahi haka suke sallan. Wai shi wai Ustaz wa ya saka wannan ba daidai man tashaddud fi din ne, tsanantawa ne a cikin addini. Kowa ya tsaya inda yake kawai. In an ce a daidaita, lalle a daidaita, amma ba a matsu ba. Daka duk wanda ya shiga sahun mutane ya takura wani ya matsa wani ya ɗauki alaukinsa, kuskure ne ko a ina ne kuwa. Da haka inda ma suka san me suke da mun bara ma su yarda da wannan ba. Da ku daina zuwa kuna takure mutane. Akwai mai larura, akwai wanda yake yana da ƙiba a jikinsa da ƙyar yake tsugunawa da sunkuyawa, akwai mai a bar mutane in their own convenience su yi sallah malam. Kuma wuri ya cika shikenan wani ya fita waje shikenan, da wanda ya sallah a waje da wanda ya sallah a ciki duk ɗaya ne. To da Allah ya kamata yan uwa su gane daidaita sahu ba yana nufin matse sahu ba, kuma ba yana nufin a takure mutane ba. Kuskure ne, fatan yan uwa za su kwari su gyara. Kuma wannan hukuncin daidai yake da maza da mata, su ma mata a daidaita. Yawa yawan masallatan mata ba a daidaita sahu. Wani ya ce tab ai ba masu girman kai ma a sallah irin mata, ai mata in sun je kowa a wurin suke tsayawa, in ta shimfiɗa sallah ya tafi ba a hawa, ba za ta bari ba. Inda za ga masallacin mata a wani gurin aka nuna ma za ka sha mamaki, ba sa sahu, kaɗan ne suke daidaita sahu a cikinsu. To kuma kuskure ne, dole ne mata su daidaita, maza ma su daidaita. Fatan mu Allah ya sa mu dace. Wanda Allah yana cewa sawunna sufufakum, ku rinka daidaita sahun ku kun zo sallah, ko Allah ya sa ku tsakanin zukatan. Ya tabbata a hadisi cewa daidaita sahu a sallah yana kawo haɗin kan musulmi. In dai masu sallah suna daidaita sahu a masallacinsu, to Allah zai ta haɗa kawukansu ya rage saɓani a tsakaninsu. Watse wannan kuma to shi kuma watsa zukatanmu ne.
Assalamu alaikum.
Akwai waɗanda suke zuwa, alaikum salam, shi kuma ba zai daidaita ba, akan caji sai ya tsaya a tsawonsa. Ya zo masallaci mai socket da aka karya bar wayarsa a sace, sai ya je jona wayarsa sai Allahu akbar a can zai. Duk wanda ya sallah irin wannan bai da sallah. Hadisi ya zo cewa duk wanda ya sallah ga sahu a gabansa bai cika ba, ya ƙi ya zo ya shiga, ya yi shi shi kare, bai da sallah. Sai ka zaɓa da gadin waya ka rasa sallah da kuma ka haƙura da cajin ka samu sallah ka zo ka jona daga babu ne kuma. Ya kamata a kiyaye. Do Allah ‘yan uwa. Na'am.
Kamar masallatan
Na'am.
na kamar ƙasar Saudiya, su sahunsu ba sa haɗewa, za ga duk da gab gab.
Na'am. Wai masallaci na ƙasar Saudiya ko na wasu ƙasashe ba sa haɗewa, akwai gab gab. Na gaya maka wasu akwai sakaci a ciki, wasu akwai lalacewa, wasu kuma fahimta ce. Abinda wasu suka fahimta, daidaita sahu ba sai kafarka ta haɗu da kafar ɗan uwanka ka take kafar su, abin da suka fahimta kenan. Amma za su tsaya a sahun a seti, amma ba dole sai kafarka ta take kafar wani ba ko ta shafa kafar wani. Wani ka gane shi fa baya yadda ma ya haɗa jikinsa da na wani. Ina fatan kuna fahimta. To su abin da suka fi maimaita, abin da hadisan suke cewa a daidaita, a daidaita, a tsaya daidai, kar wani yayi gaba, kar wani yayi baya.
Eh?
Wani lokacin sujjada ma mutum baya iya daidai.
Allah ma albarka. To ka gani wani lokacin wato abin da yasa zaka ga ba sa ɗaukan matsin, wato suna da gaskiya a cikin abinsu. In kuka matsu sujada ma fa ba za ku iya yi ba. Yanzu an gaya mana yadda annabi ke sujada, yujafi baina jambai, yana budawa haka. Idan annabi ya sujada na bayan sa yana hango hasken hamatarsa. To in kuka matsu a sallah, wani ya matse wani, wani ya matse wani, ya za a yi sujada daidai? Ba za ka yi yawanci sujada da muke ba daidai muke ba. Yanzu kai ya kamata ka yadda kullun sallar ka sujada ka ba daidai ba. Ka manta annabi ya ce duk wanda sujadarsa ba ta yi daidai ba, rukuyi bai daidai ba, sallar ma da kanta take tsine masa albarka, ake watso masa ita. Sai mutum ya zo ya sallah sujada a takure, ka ɗauki wannan hannayen naka ka danne tumbinka da shi. Abin da fa yake faruwa kenan, duk hannayenmu a cikin tumbinmu ne. Kuma kuskure ne mutum ya zo sujada ya ɗauki hannunsa ya danne tumbinsa da shi. A'a, buɗawa ake haka. To idan kun matsu ɗin, wannan matsuwar ya za a yi ka buɗa wannan hannunsa ya buɗa nan, sai dai wannan ya shigar da hannunsa nan, wannan ya shigar da hannunsa nan. Da haka wannan matsuwar ina jaddada muku akwai kuskure a ciki wanda ya kamata a gyara. In kun matsu a tsaye to za ka gani in kun zo sujada ba za ku yi daidai ba, kowa zai zama a takure, sai dai wani ya tura ga goshinsa gaba, wani ya yo ciki. Matsi.
Gaskiya malam, masallatai kullum.
Kullum masallatan mu haka suke. To ai ana buƙatar karantarwa ne. Wato ƴan uwa ne suka yi mummunan fahimta akan harkar Daidaita Sahu. Su sun ɗauka Daidaita Sahu daidaita ƙafa ne kawai. Ka Daidaita Sahu, ka daidaita ƙafa. To me amfanin sahun da ka daidaita ka matse ɗan uwanka, kai da aka ce kalli alƙibla, amma saboda bala'in matsi sai dai fa kai haka. Dan gociya fa mutum zai, wannan ya goce, wannan ya goce. Kaga inda za a ɗauki mita a auna, to ba ma alƙibla kake kallo ba, wani gurin kake kallo daban. Kuskure ne. Haka sujjadar idan an zo a matsayi ake yi, a shashaƙe. Mun koya muku sujjadar da annabi yake, ya annabi yake sujjada, ya yake sa goshinsa da hancinsa, ya hannunsa yake. An ce in annabi ya sujjada, ɗan akuya, ƙaramin ɗan akuya, ɗan dabba ƙarami yana iya wucewa ta ƙarƙashinsa. Dan Allah haka muke sujjada a sahun mu? Dabba, ƙaramar dabba, ɗan ƙaramin ɗan tayi, ɗan akuya zai iya in annabi ya yi sujjada ya zo ya wuce. Amma haka muke yi? To wannan wace irin sunna ce wannan? Ya kamata mu gyara gaskiya. Mu rinka updating ilimin mu, mu rinka updating karatun mu, mu rinka updating ayyukan mu gaskiya. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.